Wannan shine Boderi, ƙasurgumin mai yin garkuwa da mutane da kuma kai mabambantan hare-hare a mabambantan sassan jihohin Najeriya, musamman ma jihar Kaduna. Wanda yanzu haka a harin da sojojin Najeriya suka kai yankunan jihar Kaduna suka tabbatar da kashe shi tare da muƙarrabansa, mana waɗanda yake tare da su tare da gudanar da wannan aiki. Inda kuma kamar yadda kuke gani, sojoji kuma suka ɗebo wasu daga cikin makaman da suke amfani da su wajen kai waɗancan mabambantan hare-hare. Boderi Isiyaku an ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin jigajigai gawurtaccen 'yan bindiga a Najeriya, wanda ya shafe akalla sama da shekaru 10 yana gudanar da wannan aiki na yin garkuwa da mutane tare da kai mabambantan hare-hare da kashe jama'a a sassan Najeriya. Yau muna Juma'a 23 ga watan 2 na shekarar 2024, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe shi a makon nan da muke yin bankwana da shi a wani sumame da rundunar sojin ta kai a dazukan yankin Giwa da Birnin Gwari da Igabi da sauran dazukan wannan yanki. Wanda aka ayyana Badero a matsayin wanda ya addabi jihar Kaduna tare da kafa sansani a wannan daji da jihohin da ke iyaka da jihar Kaduna, wanda suka hada da jihar Neja da makamantansu. Inda yanzu aka rundunar sojin ta tabbatar da kashe shi a wancan hari da ta kai. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Metata.